Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙisas Hayat. Wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta sumbaci hannunta daidai gurin da ya targaɗa kuma ya gyara mata da kanshi. Cikin mugunta da azabtarwa. Idanunsa take hangowa kawai yayin da yake zare mata su a duk lokacin da zai mata uƙuba. Ta yi murmushi mai kuka ta ce, Allah ya ƙawata surarka Abdul. Duk inda tashin hankali yake ba a misalta shi da tashin hankalin ahalin Maidoki, domin babu wanda ya nuna jarumta tsakanin iyayenta da yayyenta da kuma kakanninta. Sun yi matuƙar ɗaga hankalin hukumomi a kan nemo ‘yarsu. Duk wasu kalaman da hukumomin suke musu na rarrashi ba sa taɓa yin tasiri a kansu balle su ɗauke shi. Dakta sai dole yake barin headquarter su. Nan ma da lallaɓi da lallashi. Abid kuwa da aka sake shi cewa ya yi babu inda zai je sai lokacin da aka samo masa Farha. Ba ya ko shakkar ko ma waye, duk lokacin da aka zo fitar da shi cewa yake yi, idan zan rayu har ƙarshen numfashina a nan ba zan fita ba sai kun nemo ta na ci. Kai ni fa ita ce rayuwata CP. Ya yi ihu wa CP da yake lallaɓa shi. Dakta ya bi shi da kallon mamaki, ba su taɓa tunanin Abid son Farha yake yi ba. Ashe duk wannan tsaron soyayya ce? Turƙa shi, ko ya za su yi? Motar da ta ɗauke Maidoki ta yi tafiya mai nisan da ko tana farke ba ta isa ta ce ga inda take ba, balle kuma ba a hayyacinta take ba. Ratsa daji motar take yi cike da ƙwarewar tuƙi. Ga alama mai tuƙin ya san hanyar sosai don kuwa ko ba a ce ba a kan tantagaryar suke ba. Babban abin mamaki ga wannan daji shi ne samun rantsatsen mansion a cikin shi, wanda babu ɗan adam ɗin da tunaninsa zai ba shi cewa akwai wata halitta cikin bani Adam da take rayuwa a cikin shi ba. Tsabar girman wannan mansion kai ka ce wata babbar masarauta ce mai ɗauke da gawurtaccen sarki. Motar tana isowa wannan mansion, ƙofofi suka wangale, suka shige ciki. Katafaren farfajiya ce wadda za a iya kiranta da duniya, amma ba su tsaya a nan ba. Sai da suka shiga gate bakwai sannan motar ta tsaya a katafaren wajen aje motocin da suka taras a gidan. Daidai lokacin Dr. Khadija ta farka daga doguwar bacci mara dalili da ta yi, don tun da ta shiga motarsu ta ji bacci mai nauyi yana fuskarta. Ba ta sake sanin a ina take ba sai yanzu da ta buɗe idanu ta ganta a duniyar da ba ta taɓa saninsa ba. Firgigit ta yi za ta yi magana ta ji bindiga a kanta. Wanda ya ɗaura mata bindigar ya ce mu je. Ba musu ta fito daga motar, zuciyarta tana harbawa tamkar za ta fito daga ƙirjinta. Ta fara kallon gurin cike da mamaki. Gaba jeji baya jeji. Labarin ‘yan tatsuniya. Ba ta ga alamun wani gini a kusa ko a nesa da inda take ba. Sai dogon daji da manyan tsaunuka. Ɗaya cikin mutanen da suka ƙwamuso ta ne ya fara yin gaba yayin da sauran da suke ɗauke da bindigogi suke kewaye da ita. Suna bin shi a baya cikin katafaren gurin da idanunta suke gani a matsayin babbar fadar manyan sarakunan duniya. Sai da suka ratsa manyan falo har guda shida sannan suka ƙaraso madaidaicin da suka tsaya a cikin shi tare da nuna mata wurin da za ta zauna, sannan suka fice gaba ɗayansu. Rarraba idanu take ta yi a gurin cike da tsoron halin da za ta shiga a wannan duniyar. Ta ji buɗewar wata ƙofa wadda hakan ya sa ta juyawa ta kalli inda ƙofar take da sauri. Wata mata ce fara ƙal mai ƙiba ta shigo ɗauke da farantin da yake shaƙe da kayan marmari. Fuskarta ɗauke da fara'a ta yi mata sallama tare da ajiye mata kayan marmari. Ba ta amsa ba saboda mamaki da jin sallama a bakinta. Dama akwai wanda ya yarda da Allah a cikinsu? Ranki ya daɗe, ga kayan marmari. Idan akwai abin da kike buƙata ko mene ne shi ki sanar da ni, Allah ya taimake ki. Da kallo kawai ta bi matar, har yanzu dai mamaki na ƙara kashe ta.
Ya za a yi a saci mutum kuma a dinga girmama shi haka? Wai ranki ya daɗe. Ta ce cikin ranta. Jin ba ta amsa ba ya sa matar tashi ta bar gurin ta koma ɗakin da ta fito. Farha tana masifar son kayan marmari da madarar shanu, don haka ta ji kwaɗayin shi ya motsa. Ta kori tsoronta ta saita wa tire gurin zama, sannan ta fara shan kayan marmarin da suke da matuƙar zaƙin da bata san iyakar garɗinsu ba. Sai da ta ƙoshi ta yi ƙat ta share bakinta ta tura tiren gefe ta yi kwanciyarta a kan kujerar. A fili ta ce, Tunda fruit aka ɗauko ni a bani, sai a zo a mayar da ni gida. Kafin ta ƙarasa maganar ta ji an buɗe ƙofa, ta tashi da sauri tana kallon ta. Matar ɗazu ce ta yi magana cikin girmama ta. Da murmushi a fuskarta ta ce, ranki ya daɗe, an shirya miki ruwan wanka. Za ki iya tasowa ki biyo ni. Har za ta yi magana sai ta ga gajen haƙurinta, gyaɗa kai ta yi da alamun ta ji. Sannan ta bi ta a baya har zuwa ɗakin da matar ta shiga. Tsawon mintuna 40 ta bi ɗakin domin tsawon mintuna 40 na bi ta ɗakin domin ganin halin da take ciki, daga ita sai towel kamar gidansu. Ta fito daga wanka har ta shafa mai tana shirin mayar da kayan jikinta. Matar nan ta shigo ɗauke da kaya a hannunta ta ajiye mata a gado tare da faɗin bismillah. Daga haka ta juya abinta. Ikon Allah, ta ce a ranta. Kafin ta ɗauki kayan, doguwar riga ce baƙa mai mugun kyau da bata taɓa saka irinta ba. In fact, ko ganinsa ma bata taɓa yi ba. Ta saka a jikinta da sauran kayayyakin, sai ga shi sun zauna mata tsaf kamar ita ta sayo su. Ba don sato ta aka yi ba, da sai ta yi ihun murna saboda kyan da kayan suka mata. Ta dinga jujjuyawa a gaban madubin tana gyara gyalen kanta. Matar nan ce ta shigo tana murmushi ta ce, beauty. Ta yi saurin juyowa ga matar, ranki ya daɗe, ki biyo ni mu je. Da idanu ta amsa mata, matar ta juya ita ma ta bi bayanta. Wani katafaren ɗaki suka shiga wanda yake ɗauke da kayayyakin more rayuwa danƙam a cikin shi. Wani makeken gado ne mai ɗauke da tarin fululluka na alfarma. Shimfiɗun gadon tattausa ne kore shar da ratsin fari a jikin shi. Gadon ma kawai abin kallo ne balle sauran kayan da suke ciki na ƙawata guri. Matar ta yi mata nuni da ɗakin ta ce, ranki ya daɗe, nan ne asalin ɗakin ki, komai da kike buƙata akwai shi a nan. Umarni kawai za ki yi a miki duk abin da kike so. Ke ɗin tamkar sarauniya ce a wannan gida, can kuma jerin kayayyakinki ne, an tanade su ne domin ki. Da fatan komai ya ƙawatar da ke. Ta rusuna mata tare da juyawa za ta fita. Farha da idanunta suke kan kayan da ta nuna mata da suke jere a cikin wani katafaren ma'adanar kayan da yake sarrafuwa da remote. Ta juyo a kiɗime ta ce, ke. Matar ta dakata. Ta juyo da sauri ta isa gabanta jikinta na rawa ta ce, wace ce ke? Mene ne dalilin kawo ni nan? Wannan tanadin da aka yi duk na mene ne? Mene ne amfanin duk waɗannan abubuwan a gare ni? Daga bayanta suka ji ana cewa, you are highly welcome my queen, the only queen in my entire kingdom. Da sauri ta juya don sai ta ji muryar kamar sananniya a gare ta. Wani irin shock ta ji wanda ya gauraye gaba ɗaya jijiyoyin jikinta har yatsun ƙafafunta. Baki buɗe fuska a hautsine ta nuna shi da yatsa ta ce, Abdul. Ya ƙaraso inda take fuskar shi ɗauke da murmushin da yake da ma'anoni da yawa. Ya tsaya yana fuskantar ta. Ya sassauta murya ya ce, that's for you, but I'm Sadiq bin Abubakar. Simple bin Sadiq, known as ɓoyayyen Jaiz. Wani duka da ƙirjinta ya yi sai da ta ji numfashinta na ƙoƙarin toshewa. Ta tafi lu za ta faɗi ya saurin taro ta zuwa jikin shi. Suka zuba wa juna idanu yayin da take kallon sa a matuƙar tsorace. Ba ta shirya sumewa ba amma dole sai da ta sume masa a jiki. Ya san ta suma amma ya ƙyale ta a haka yayin da ya zuba mata manyan idanunsa. Ya lumshe idanun nan na wasu second sannan ya buɗe su a kan fuskarta. With very ya ce, much beautiful. Ɗaurin hiramin kansa ya yaye ya jefa a kan wata Basarakiyar resting chair, ya sanya hannayensa duka biyun ya sunkuce ta zuwa kan makeken gadon. Ya ajiye ta a hankali, still fuskarta yake kallo. Ya sani wannan halittar ba ta dace da duniyarsa ba. Amma kuma ita ce halittar da rashinta a duniyarsa tamkar tsayawar duniyar tasa ce. Ba shi da zaɓi a kan hakan, wannan shi ne al'amari na musamman a rayuwarsa. Tun farko ya so ya kauce wa hakan, amma ina. Ƙauna ce at first sight, ko bai aure ta ba zai iya samun cikakken farin ciki matuƙar kullum zai yi tozali da ita a duniyarsa. Ita ɗin ta musamman ce, al'amarinta mai girma ne a gurinsa. Bai shirya wa jayayya a kanta ba, shi ya sa ya zaɓi ɓarauniyar hanyar tabbatar da ita a tashi duniyar duk da yawan ƙalubalen rayuwarsa tare da rashin tabbas. Gajeren tunani malam. In ji Miraji. Hancinta ya ja da hannunsa yana jin wani nishaɗi na sauka a zuciyarsa. Ina ma dai ya tabbata da ita a duniyarsa mai cike da iko. Baya so ya yi ɗayan tunanin wanda zai iya kawo rugujewar plan C ɗinsa. Amma zuciya ita take sarrafa mutum. Tunani yana shigarsa ya rintse idanu da matuƙar ƙarfi, ya sarƙe yatsunsu guri ɗaya tare da kifa kansa a gefenta ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No, please." Ga haukar da maganinta duka. Ya daɗe a haka sannan ya tashi, idanunsa sun rine sosai, ya nufi firij ya ɗauko ruwa a gora. Ya zo bakin gadon ya zauna tare da sake zuba mata idanu. Cikin maƙoshinsa ya ce, "I love you." "Really?" Ya kai bakinsa goshinta ya manna mata ƙaramin kiss, sannan ya buɗe murfin ruwan ya fara yayyafa mata. Ta ja dogon numfashi tare da ƙanƙame jikinta duk da idanunta a rufe suke. Nannauyan ajiyar zuciya ya sauke a hankali, ya godiya wa Allah, ya tashi ya fice cikin iya taku. Har kuwa ya fice bata farko ba, bayan fitarsa da kamar minti 6 ta buɗe idanunta. Ta bi ɗakin da kallo. A razane ta tashi ta bi ɗakin da kallo, tabbas ba mafarki take yi ba, gaskiya ne abin da ta gani. Da ƙarfinta ta yi ƙara ta ce, "Abdulbar." Wannan matar ce ta shigo ta ce, "Ranki ya daɗe, sannu, akwai abin da kike buƙata?" Wani mugun kallo ta mata, sannan cikin masifa tamkar idanunta za su zazzago ta ce, "Tsohuwar banza, tsohuwar wofi, tsohuwar kawai. Dama za a samu uwa kamar ki a ƙungiyar ta'addar su Jaiz? Kin zo nan ba tare da kin duba tarin ɓarnar da Jaiz yake aikatawa ba. Kika rufe idanunki da son abin duniya kika zo nan kina taimaka masa. Wai baki haihu ba ne? Baki san zafin haihuwa ba ne da har kuka zauna a inda ake kashe wa mata 'ya'yan da suka sha wahala wurin haihuwarsu da rainonsu? Azzalumai kawai. Ki tafi daga nan, ba na ƙaunar ganin ku a rayuwata." Ta fara jefar da fulallikan da suke jere a gadon tana watsi da su ta ko ta ina. Matar dai tana tsaye bata ce komai ba, sai da ta yi borinta ta gaji ta zube a gadon tana kukan baƙin ciki. Matar ta ce, "Sannu da aiki ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyarki. Idan kina buƙatar wani abu ba sai kin yi ihu ba, ki danna waccan na'urar. Za a zo a karɓi umarninki." Ta juya za ta tafi, a haukace ta taso tana cewa, "Ba zan danna ba. Rayuwarku zan danna a halaka, ni ce sanadiyyar rayuwarku gabaki ɗaya." Bin Sadiq da ya shigo ya yi alama wa matar da ta tafi, ya taka zuwa gare ta ya sassauta murya ya ce, "Me ya faru kuma? Kina buƙatar hutu, please ki huta." Ya tsare ta da mayun idanunsa da suke dabaibaye ta. Ta so ta shagala sai ta daure ta ɗauke kai daga gare shi, ta rintse idanu, cikin ihu ta ce, "Na tsani jin wata kalma daga gare ka. Kai ne Jaiz, kuma na yi alƙawarin sai na kawo ƙarshen ka. Ni ce silar mutuwarka Jaiz." Ihun ya ishe shi, don haka ya fusgo ta ta faɗo jikin shi. Ya zuba mata idanu cikin nata. Tuni ta fara warwarewa. "Sau nawa za ki kashe ni? Bayan ni ba kowa ba ne sai gawa. Tuntuni kika kashe ni a nan." Ya nuna saitin zuciyar shi, shauƙin wannan kallo ya hana ta cewa komai. Sai kallon kallo suke yi, ya sake tausasa murya ya ce, "Ni ne Jaiz. Duk abin da kika san Jaiz yana aikatawa duk ni ne. Amma dalilin hakan shi ne ba ki sani ba. Har yanzu dafin da ƙasata ta saka min a zuciya bai warke ba, ba zai taɓa warkewa ba." Yanayinsa ya canza zuwa rauni sosai, suka tsaya kallon juna for a while. Can ya janye idanunsa ya ce, "Please ki huta, I love you. I really love you." Ya sauke kanta daga jikinsa ya tashi ya fice da sauri. Idanunsa har sun canza launi.
Su uku suke zaune a ofishin kwamishina suna tattaunawa. ACP, na faɗa maka cewa ina da ɓoyayyen plan a kan Jaiz da Maidoki. Dole daman na tabbatar da ita za a iya kama shi. Ga shi lokacin kuwa ya yi. Ya tsagaita ACP ya ce, haka ne, ina sauraron ka yallaɓai. Zoben da ke kan tebul ɗinsa ya ɗaga yana juya shi sannan ya fara magana. Wannan zoben Maidoki ne, amma ita a tunaninta zobenta ne a hannunta. Idan ba ka manta ba, ranar da na sake gayyato ta da mahaifinta, na karɓe wannan zoben da dakta ya ce shi ya saya mata. Na ce ba za mu tabbatar ba sai mun yi bincike a kansa saboda komai zai iya kasancewa. Wataƙil daga samarika ne za mu iya gano wani abu a kan bincikenmu. To ni da na tashi mayar mata da zobenta, wani can mai na'ura na sa aka ƙera kuma na ba ta a matsayin nata. Na kuma tabbatar da cewa ba ta gane gaskiya ba domin ga hotunanta da ake yi min su a duk wani fitarta. Ka ga zoben a hannunta? Abin da ba ta sani ba, zoben yana nuna min signal ɗin duk inda ta shiga. Don haka wasanmu da Jaiz ya zo ƙarshe. Za mu yi aiki a kan signal na ring ɗin domin tattara bayanai kan inda suke a yanzu. Ka yi matuƙar ƙoƙari yallaɓai. Wannan jajircewar taka, Allah ya sa ƙarshen wahalar wannan jiha kenan, amin. Domin tabbatar da hakan, na yi aron wani zaƙaƙurin ɗan sandan sirri daga Tafkir. Wannan jarumin ɗan sandan sirri ya samu lambar yabo masu tarin yawa a faɗin ƙasar nan. Saboda sanin makamar aiki da jajircewa zai zo nan da kwana 2. Ku ba shi duk haɗin kan da ya dace ku ba shi domin ceto jiharku. To yallaɓai, ya sunansa? Kamal Jabir, inkiya Jason. Lamarin dakta da sauran ahalin Farha, ciki har da mahaifiyarta, babu sauƙi, kullum sake shiga damuwa suke yi game da rashinta. Gida ya zama tamkar gidan mutuwa, wannan ya fita da kuka, wannan ya shigo da kururuwa. Kullum gidan kakanninta yana cike da jama'a. Tun da Jaiz ya ɗauke ta kakarta take kwance ba lafiya. Yau bayan jikanta Hamza ya ba ta magani ta nemi da ya jinginar da ita, ta kalle shi ta ce, mai sunan malam. Yanzu Jaiz ɗin nan ba zai saki ‘yar yarinyar nan ba? Me ta masa yarinyar da babu ruwanta? Kaka, please, dole Jaiz ya sako Anty Farha. Mene ne alaƙar shi da ita? Ba ki ga ya sako ‘yar Barista Tanko ba? Ki kwantar da hankalinki, ita ma za ta dawo. Tana matsa hawaye ta ce, Allah ya sa ita ma Hafsatun. Ita ma Hafsatun ba an ce ya mata asiri ba, ba ta mm ba ta mm. Shiru Hamza ya mata don yana so ya kawo ƙarshen zancen. Sadaka suke ta yi tare da rabawa almajirai addu'a domin a yi nasara gurin samo Farha cikin ƙoshin lafiya. Suna nan cike da sa rai domin sun sako Ubangiji a cikin lamarinsu. Suna da tabbacin zai shigo. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.